Kallon tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, jagorar sauran tashoshin da ke haɗa shirye-shiryen da harshen Hausa da faɗin nahiyar Afirka, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Karin Kumallo, shirin da ke gayyato muku masu ruwa da tsaki domin mu zauna mu tattauna kan al'amuran da suka shafi ƙasa a ƙoƙarin da ake na ganin an ɗora Najeriya bisa kyakkyawan tafarki. Sunana Umar Muhammad Karaci da zan jagoranci kawo muku shirin tare da ni da abokin aikina.
Hassan Rabiu Bello. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Karin Kumallo. Kamar yadda Malam Umar ya bayyana, shirin kamar yadda yake a koda yaushe yakan gayyato muku waɗanda za mu tattauna da su akan wato batutuwa masu matuƙar muhimmanci da suka shafi ƙasa da ma ci gabanta baki ɗaya. Kuma a wannan makon shirin zai mai da hankali ne akan batun da ya shafi harkokin tsaro da irin ci gaban da ake samu da ma kuma wasu ƙarin bayanai da za ku samu a cikin shirin. Malam Umar.
To masu kallon mu, a yau shirin na Karin Kumallo zai duba yadda ya kamata a sake duba tasawirar samar da tsaro a arewacin Najeriya. Kuma a tare da mu muna tare da wani ƙwararre akan harkar da ta shahi harkokin tsaro, wanda ya daɗe yana sanya ido akan yadda tafiyar da ake yi ta harkokin tsaro da ma irin ƙalubalen da tsaron yake fuskanta. Ya Hausa, domin kuwa shine Dr. Yahuza Getso. Dr. Mune barka da zuwa wannan shiri.
Malam Umar, barkanmu dai. Malam Hassan, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka.
To Dokta, kamar yadda muka bayyana, abin da za mu tattauna da shi a yau shine wato buƙatar ganin an sake duba a tasawirar yadda ake gudanar da mu ce ko yaƙi da ta'addanci ko ƙoƙarin ganin an samar da ingantaccen zaman lafiya, musamman a arewacin Najeriya. Ina so kai mana shimfiɗa mu ji, shin ya ka kalli ƙoƙarin da rundunar tsaro take yi na samar da tsaro a 'yan baya-bayan nan, musamman a yankin arewa maso gabacin Najeriya, arewa maso yammacin
To bayan godewa Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu ikon waye gari bayan wasu da yawa mun kwanta da su kuma Allah ya sa ba mu tashi da su ba, muna roƙon Allah ya ji kansu ya musu rahama. Muna godewa Allah kuma muna ƙara roƙon shi da ya ƙara yalwata mana ni'ima, musamman ta ɓangaren samun dawowar aminci da tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar Najeriya da Afirka baki ɗaya. Idan muka kalli a wato matsalar tsaro a arewacin Najeriya, za mu yi mata kallo ne ta fuska guda shida. Fuska ta farko shine matsalar nan ta rubda ciki da handama da babakere, wanda aka fi sani da maganar cin hanci da karɓar rashawa. Domin wannan shine yake jefa al'umma cikin matsi da tsanani da takura da rashi da wahala, da kuma ingiza waɗansu masu raunin zuciya zuwa ga shiga abin da ba shi kenan ba. Wannan yana taka muhimmiyar rawa dangane da ƙalubalen tsaro, kuma zai ci gaba da taka muhimmiyar rawa a arewacin Najeriya matsawar ba a tashi tsaye an yi abin da za a fitar da a'i daga rogo ba. Na biyu, wato matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Domin abin da nake son in janyo hankalin al'umma a kai shine muna iya magance matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta hanyar girmama irin abubuwan da shi Janar Buba Marwa, shugaban wannan hukuma, da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sa gaba a kai na ganin cewar an datse hanyoyin da waɗannan magunguna da sauran abubuwan maye suke shiga cikin al'umma. Saboda haka ku kuma, mu kuma al'umma, abin da za mu yi shine mu daina kyamatar yaran nan da ke wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, mu yi ƙoƙari mu ja su a jika domin mu gane waye yake kawo musu, yaushe ake kawowa, domin mu datse. Domin in an datse shi mai sana'ar ai ba zai yi ba tunda babu mai saya. In an datse shi mai sha ai ba zai sha ba tunda babu mai kawowa. Sannan abu na uku, sai mu kalli rarrabe-rarraben matsalolin tsaro. Akwai arewa maso gabas, akwai arewa ta tsakiya, akwai kuma arewa maso yammaci. Duk da yake akwai ɓangarorin da arewa maso gabas da arewan tsakiya da arewa maso yammaci suke tarayya a irin matsalolin tsaro wanda ya shafi satar mutane don kuɗin fansa da kuma kai hare-hare na babu gaira babu dalili da kuma rashin tabbas a manyan hanyoyinmu waɗanda ake bi na yau da gobe. Abu na huɗu, matsalar tsaro bisa dalilin ƙabilanci da ƙyama da kyara ta addini ta babu gaira babu dalili.
Domin da mai bin addinin Masihi Kiristanci ya fahimci mai addinin yake koya mishi, da ba zai tafi ya yi faɗa ba, domin addinin bai yarda da faɗan ba. Da mabiyin addinin Musulunci ya fahimci mai Musuluncin yake koya mishi, da babu abin da zai kai shi ya tafi ya je ya aikata abin da zai haifar da zubar da jini, ko kuma ba da gudunmuwa a matsayin infoma, ko kuma ba da gudunmuwa a matsayin ɗan siyasa, ko kuma ba da gudunmuwa a matsayin mai riƙe da wani dama, ko kuma ba da gudunmuwa a matsayin tsohon wanda yake riƙe da wata dama ya saci dukiyar al'umma yadda ake zargi. Tunda ni dai bani da hujja, amma ana cewa dukiyar da ire-iren waɗannan suke da ita ba tasu bace, ta sata ce. To in hakan ya tabbata, waccan kalma da ne a baya za ta samu muhalli. Abu na biyar shine sai mu kalli arewa maso yammacin Najeriya. Idan muka ɗauki jihohin da ya shafi Katsina, ya shafi Zamfara, ya shafi Kebbi, ya shafi Kaduna, za mu ga cewar suna fuskantar barazana ta 'yan fashin daji waɗanda kullum ni Yahuza Getso na faɗa jiya da shekaran jiya, yau ma zan maimaita. Babu wani wanda yake aikata wannan laifin a cikin dazukan nan waɗanda ake aikatawa ko yake jagorancin aikata su wanda ban san shi ba, kuma ban san inda yake ba, kuma ban san wane ne ba. Na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, yau ma na maimaita. Kuma gobe ma in na wayi gari da numfashi zan sake maimaitawa. Saboda haka a gurguje.
Kana magana cewa babu wani wanda ke aikata shi wanda kai baka san shi.
Babu shi.
Baka san shi ba, wani irin sanayya kenan?
Sanayya guda uku. Sanayya ta farko shine na san sunan shi, na san inda yake zaune. Sanayya ta biyu, na san abin da yake aikatawa kuma ina samun bayanai a kan shi. Waɗansu bayanan kuma ina zuwa dajin da kaina a wasu lokuta, ina laɓewa a wasu gurare da nake ganin bayanan, nake tattaro su da kaina. Domin har yanzu ni da nake magana ai mafarauci ne ni. Duk wanda ya san ɗaya daga cikin sana'o'ina, duk da cewar ina da digiri 7, ina da diploma 4, har yanzu ban daina ɗaukar barandami da wuƙa in tafi daji farauta ba. Kuma waɗannan guraren da ake aikata waɗannan abubuwan har gobe har jibi ban daina shigar su ba. Saboda haka waɗansu na san su tun shekara ta 2001, tun suna ƙananan yara, na san iyayensu, na san me suke yi. Kuma idan daga ta yi da masu unguwanni da hakimai da 'yan siyasa, kansiloli da ciyamomi da ke daga wannan yankin, waɗanda suka rayu a irin waɗancan shekarun da nake faɗe, ba 'yan yara wanda suka taso kwanan nan ba, suna ji suna kallo na, sun san wane ne Yahuza Getso, kuma sun san lungu da saƙunansu. Babu inda ban shiga ba, kuma babu inda ban sani ba, kuma babu inda har gobe har jibi ba na shiga. Kuma ina maimaita kalmar cewar ana iya magance matsalar tsaron Najeriya, musamman ta arewa maso yamma da arewa maso gabacin Najeriya. Duk da yake ana da zaton wasu na ganin cewar kamar waɗannan masu aikata laifin ko daga sama suke faɗuwa ko cikin iska. To tambayar a nan ita ce, ai hukumomin tsaro da shugabannin tsaro da hukumomin gwamnati a ƙananan hukumomi da mazaɓu da yankuna akwatuna duk suna cewa an yi sulhu ko an zauna da waɗannan mutane. To in an zauna da su, menene na mamakin cewar Yahuza Getso ya san su? Tunda dagaci ya san su, mai unguwa ya san su, hakimi ya san su, kansila ya san su, ciyaman ya san su, gwamna ya san su, da sauransu, 'yan sanda sun san su, SS sun san su, sojoji sun san su, babu wani bako. Inda bakin ba su wuce Lakurawa waɗanda jami'an tsaron Najeriya suka yi magana cewar sun kore su daga Najeriya, ni kuma nake da tababar cewar sun dai kaɗa su wani guri, amma har yanzu suna nan a Silame da Augi da wasu yankuna na Gwaranye da kuma yankin wato kan Giwa, musamman abin da ya shafi Bacaka da wasu yankuna na ita kanta a wajen yankin Yaldu, zuwa abin da ya gangara ya shafi wani yankuna na tun daga Bunza har ya zuwa cikin Kamba, ƙaramar hukumar Dandi da sauran gurare makamantan waɗannan. Abu na ƙarshe a gurguje, kamar yadda na ce guda shida, shine matsalolin da muke fama da su a garuruwanmu na ƙwacen waya, daba, sara suka da sauran ɗabi'u waɗanda duk ake iya magance su matsawar mun dawo kan layin da muka sauka daga kan shi.
Dr. Yahuza, zuwan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma sababbin shugabannin tsaro, musamman rundunar tsaro na ƙasa da aka samar, an fito da tsare-tsare da kuma matakai da dama da Aka samar da su domin a daƙile yaɗuwar waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman ma a yankunan da abubuwan suka fi ƙamari. Waɗanne irin canje-canje ko sauye-sauye za ka iya cewa waɗannan matakai sun samar, musamman ta wajen samun nasarar yaƙi da ta'addanci a yankunan nan?
To, zan jinjina wa Janar Christopher Musa, shugaban hafsan sojojin Najeriya, da sauran shugabannin sojoji na matakai daban-daban na ruwa da na ƙasa da na sama, da shugabannin hukumar SSS da 'yan sanda, da kuma sauran shugabannin hukumomin tsaro na custom da immigration da civil defense, da sauran dukkanin shugabannin hukumomin tsaro. Domin ni a matsayina na masanin tsaro, wanda duk wanda yake bin diddigin me nake yi ya san cewar ba na shiga ƙyanƙyasa, ban shiga kwanci sai na gama tattara ƙwaina. Ina son in yaba, in yi jinjina, in yi madalla ga Janar Christopher Musa da sauran shugabannin hukumomin tsaro, domin daga lokacin da aka ɗora musu wannan nauyi a kansu, babu abin da za mu ce da su sai dai san barka. Zan iya lissafa maka daga zuwan shugaba Bola Ahmed Tinubu zuwa yanzu, daga zuwan su Janar Christopher Musa, daga zuwan Malam Nuhu Ribadu, daga zuwan sauran shugabannin hukumomin tsaro waɗanda ne magana a kansu zuwa yanzu, an murƙushe, an halaka jagororin 'yan ta'adda waɗanda suke masu matsanancin haɗari, aƙalla a lalace guda 20, waɗanda su ne aka fi sani. Amma ni a gurina ina da ƙididdigar da ta kai 61, amma ita gwamnati ta fito da guda 40, guda 20 zuwa 21. Sannan in ka kalli arewa maso gabacin Najeriya, jami'an tsaron Najeriya sun yi yunƙuri, sun yi ta maza ta hanyar daƙile abubuwa guda huɗu. Na farko, an rage kaifin yaɗuwar makamai da suke shigowa Najeriya ta amfani da wannan gefe na arewa maso gabas. Dole ka jinjina, dole ka ce madalla. Sannan na biyu, an samu tasirin rage kaifin da zafin har-hare irin waɗanda 'yan ƙunar baƙin wake suke kaiwa a waɗannan gurare. Sannan na uku, an rage kaifin shige da fici na 'yan leƙen asirin ƙasa waɗanda suke, wanda na sha magana a kansu, waɗanda suke kan tsibirin ruwan Lake Chad, wannan kogi, waɗanda suke kai komo, wanda suke ba da gudunmuwa mai yawa wajen horar da waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan laifukan a kan ƙasa da kuma a cikin jiragen da suke amfani da su na ƙwaci. Duk wanda yake saurare ya ji an daɗe ana magana ba a ce an ƙwaci jirgi ko an yi wani abu mai kama da haka akan ruwan Lake Chad ba. Wannan ya zama dole ka yaba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, kuma ya zama dole ka yaba wa su Malam Nuhu Ribadu, ya zama dole ka yaba wa shugaban hafsan sojojin Najeriya, ya zama dole ka yaba wa shugabannin hukumomin SS da civil defense da sauran makamantansu, domin immigration suna iya ƙoƙarinsu wajen tabbatar da cewar an ƙara tsaurara bincike. Babu daɗewa na je yankunan da ya shafi a gefen waɗannan iyakokin don gudanar da wata sana'a ta farauta, inda muka haɗu da waɗansu mutane da suka to daga yankunan Central Africa da South Africa, suka sauka a ƙasar Kamaru, suka shigo cikin daji, kuma muka haɗu a guraren da muka yi abin da muka yi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda da ba mu san jami'an tsaron Najeriya na immigration suna bin diddigin su ba, amma wannan karan sai muka ga sun ƙara tsaurarawa. To wannan abin yabawa ne, domin ni dan an tsaurara mun, ni da kaina da nake magana akwai inda jami'an tsaron immigration suka hana ni in tsallaka saboda dalilai na aiki, kuma na gamsu, wanda in a da ne zan iya bin yin wata dabara da za ta sa in tsallaka, amma na gamsu. Saboda me? Saboda in ƙara yadda da ƙarin aminci da ƙarin ƙwazo da ƙara tsayuwa da suke yi. Wannan ya faru ne ƙarƙashin shugabancin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Don haka ya zama dole inda aka yi ba daidai ba muna faɗa, inda kuma aka yi daidai muna ƙoƙarin mu ce an yi daidai kuma mu yaba mu jinjina.
Dr. Yahuza, ba shaƙi numfashinka ba. A 'yan baya-bayan nan kusan mu ce rundunar tsaro ta samu wata gagarumar nasara idan aka yi la'akari da yadda suka taka rawa wajen kuɓutar da Major Janar Maharazu Tsiga da za a iya cewa ya daɗe hannun 'yan ta'adda. Kuma bayan an sako shi, an tattauna da shi, an je an yayi hira, ya yi cikakken bayani da kuma ba da wasu sabbin dabaru da yake ganin za su iya taimaka. Ya kake ganin wannan nasara ta kubuto da shi Maharazu Tsiga za ta iya taimakawa a ƙoƙarin da ake ganin an murƙushe 'yan bindigan nan?
To ko da yake Na bi diddigin hanyoyi da dabaru da aka yi amfani da su wajen fitowar Janar Mahraz, Brigadier Janar Mahraz Tsiga. Amma ni ba zan ce hukumomin tsaro ne suka yi abin da suka yi aka samu ya fito ba. Ba zan ɗora akan wannan ba. Waɗannan abubuwa da Brigadier Janar Mahraz Tsiga ya faɗa, ai na sha faɗa su sama da shekara 16. Saboda haka ba sababbin abu ba ne. Duk abin da ya faɗa kafin ya faɗe shi, na yi shekara 16 ina maimaita shi. Wanda yake son ya tabbatar da haka ya koma ya je Google ya tambaya ya ce wane ne Dr. Yahuza Getso ko who is Dr. Yahuza Getso, ko ka rubuta da harshen Larabci man huwa Dr. Yahuza Getso. Google zai ɗauke ka zuwa YouTube, Google zai ɗauke ka zuwa Facebook, Google zai ɗauke ka zuwa Instagram. Ai ajiya ba ta ƙarya. Kuma a koma a duba jaridu na This Day, a duba jaridu na Guardian, a duba jaridu na Vanguard, sannan a bi kadin kafafen yada labarai na cikin gida da na waje. A koma kuma a duba ma'ajiyar BBC da VOA da Al Jazeera da sauran kafafen yada labarai na ƙasashen duniya. Abin da Brigadier Janar Mahraz Tsiga ya faɗa, ai ba wani abu ne sabo ba. Abu ne da kamar zan ce satar ansa ne daga cikin abubuwan da Dr. Yahuza Getso ya daɗe yana magana a kansu. Domin inda an yi amfani da su tun shekaru da nake magana a kansu, ai da ba ma a kawo kan kama Janar Mahraz Tsiga ba. Da an yi maganin abun. Don na faɗa da cewar akwai bambanci tsakanin biyu, na ƙi da na kasa. Jami'an tsaron Najeriya fa ba kasassu ba ne. Jami'an tsaron Najeriya fa ba malalata ba ne. Jami'an tsaron Najeriya fa ba su da horo ba ne. Kuma Najeriya ba wai ba ta da makamai ne ko kayan aikin da za ta iya magance matsalar tsaro a Najeriya ba. Ina tabbatar maka da cewar in ka tasa Janar Christopher Musa ɗin nan da sauran general generals da ake da su, da wanda suke da kaki da wanda suka aji, da tsofaffin da ma'aikatan tsaro na SS, da ƙwarewar da suke da shi da na civil defense da sauran makamantansu, in ka tattaro ƙwarewarsu ka zo ka ajiye, ka ba su damar da ya kamata, na rantse maka cikin kwana 90 duk wani mai aikata laifi a ko'ina yake a Najeriya, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ya zama labari. Duk wanda yake da hasashen cewar waɗanda suke aikata laifin nan baƙi ne, muna iya fa bin diddigi mu rubuta masu aikata laifin nan ta hanyar yanda hukumar zaɓen INEC, da hanyar yanda National Population hukumar ƙidaya ta ƙasa, da hanyar yanda National Orientation Agency, da yanda gwamnatin tarayya duk wata take rabawa ƙananan hukumomi kuɗaɗe daga lalitar kuɗaɗen da ake tara na gwamnati. Ina mai tabbatar maka da cewar za mu iya ƙyanƙyashe rubutaccen bayani wanda duk akwatin zaɓe in ka tsaga min taswirar shi, ma'ana geographical territory nashi, za mu iya gaya maka cewar akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Za mu iya maka wannan zanen a mazaɓa, akwai wani, akwai wani, akwai wani. Za mu iya maka ƙarƙashin mai unguwa da ƙarƙashin kowane dagaci da ƙarƙashin kowane uban ƙasa da ƙarƙashin kowane hakimi da ƙarƙashin kowane basarake da ƙarƙashin kowane yankin ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar dattawa. To inda za mu iya samar da wannan ƙididdigar, abin da ake cewa profiling, criminal profiling da crime profiling da status profiling, mu tattara wannan mu ajiye, ai ban ga abin da zai sa sojoji da jami'an tsaron Najeriya su tafi Liberia da Sierra Leone su je cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su samar da zaman lafiya. Kada mu ɗauka fa wai sojojin zamanin Abacha ne kawai za su iya wannan. Sojojin zamanin da jami'an tsaron zamanin shugaba Bola Ahmed Tinubu suna iya yin abin da ya fi abin da waɗancan jami'an tsaron suka yi. Irin wannan ƙwarewar da gogewar su ma suna da ita. Kuma Najeriya tana da kayan aiki, da wanda ta saya, da wanda aka saya a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, da wanda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta biya kuɗinsu, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bi diddigin su ake ta shigo da su. Ina da tabbacin ina ƙarfafawa 'yan Najeriya wannan matsalolin da ake fama da su ana iya magance su, amma kullum a koma kan kalmomi na guda biyu, na ƙi da na kasa.
To dakta, Idan muka ɗauki bayanin da kai akan wannan hanyoyi da musamman shawarwari da ka bayar da kuma waɗannan kalmomi na guda biyu da kake yawan amfani da su, na naƙi da kuma na kasa ba, abin da ya fi ciwo mutane tuwa ƙwarai shine batun su wa'annan 'yan ta'adda da ake ganin cewa har yanzu kamar sun gagari Kundila ta ga sun gagari jami'an tsaro, an kasa kashe su, musamman abin da yake ya shafi jihar Sokoto, jihar Katsina, Zamfara da kuma wasu bangarori na jihar Kebbi.
Kundila.
Waɗanne irin matakai kake gani ya kamata a ce gwamnati ta ɗauka wajen ganin an kakkaɓe su, an daƙile su, an shafa tarihin su baki?
Na ji daɗin wannan tambayar taka, domin ta zo a daidai lokacin da na ba da amsar ta tun da na fara numfashi a cikin wannan shirin. Idan za a yi yaƙi da cin hanci da handama da babakere da rashawa na gaske, ba na gidan rediyo da na jaridu ba, in za mu yi da gaske, za mu yaƙi cin hanci da karɓar rashawa na kwana 40 a Najeriya baki ɗayanta, duk matsalar tsaron da take a Najeriya za ta sauko ƙasa daga matakin kashi 100.
Masu kallo za su ta mamakin alaƙar da ke tsakanin cin hanci da rashawa da kuma batun yaƙi da tsaro.
To ai wannan abu ne mai sauƙi. Bari in karanta abubuwa guda shida a gurguje. Duk shingaye da ka sani waɗanda ake iya bi, da ni mara laifi, da shi mai laifi, da kai da baka da laifi, da ita da bata da laifi, da mai laifi, duk shingen da ake bi waɗanda ake yada abubuwan da na yi magana a kansu, kayan maye yana taimakawa wajen mai aikata laifi ya aikata laifi, makami yana taimakawa wajen mai aikata laifi ya aikata laifi, lalacewar ɓangaren shari'a yana aikata laifi, yana taimakawa wajen mai laifi ya aikata laifi kuma ya ci gaba da aikata laifi, rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan wanda ake zargi yana taimakawa wajen aikata laifi da kuma taimakawa mai aikata laifi, rashin bin kadin ma'ajiyar waɗanda suka ci suka sha da waɗanda ake bawa ma'aikatun hukumomin gwamnati da kuma waɗanda ake zaɓa da kuma waɗanda ake bawa dama ta riƙo da kuma waɗanda suke yaye da ni su yaye ginin ƙasa su zo su sa bulo su shafe su sa fenti har a yi feshi a sa lalita fitulu. Duk a koma a bincike a bi kadin waɗancan shingaye da ake bi a gano shin a hana wannan karɓar alheri ko na goro ko kuma mai ka taho da shi, mai ka riƙo mana, ina biredinmu, ina ruwanmu, wanda bai ba da ba. Yanzu in ka bani mota da makami daga nan birnin tarayya Abuja, zan iya kai maka ita har Illela da ka bani wasu 'yan lalita
Ba tare da wani ya tsaye da kai ko ya hana ka je ka.
ba tare da wani ai zo na tafi ko wannan shinge, ai zuwa zan yi banki in samu sababbin nerori. In na to daga nesa zan yi haka in dunkulo, in na dunkule wanda yake shingen ya san abin da zai karɓa, ba ruwan shi da mai na ɗauko. Suna iya ƙoƙarinsu, akwai masu kishi amma marasa kishin ne ke da yawa. Waɗancan kuɗaɗe na haram da ake halattawa, da ɓarawan da ya kwanta a daji ya ɗauki maharazi tsiga ko wani mai kama da shi ya ce a kawo mai miliyan 250,000 ko miliyan 400 ko makamancin haka. Ban ce fa an ba da miliyan 250 ba, a'a, misali ne nake bugawa. Da kuma ɓarawan da yake zama a lungu wanda zai zauna a zaɓe shi, yana yawo da keke da tsohon babur, yana zaune gidansu kewaye da dangakara, ya cire, da wanda ba a san baban shi da kakan shi ya mallaki wani abu kuma mun san albashin shi, amma ya zo ya sayi gidaje a birnin tarayya Abuja, ya gina a Kaduna, ya tafi Lagos, ya je Kano, ya dinga gina plaza. Ai ka san cewar ai dukkaninsu masu laifi ne, dukkaninsu barayi ne. Saboda haka sai ka yi maganin ɓarawan gida da ɓarawan ofis da ɓarawan kasuwa da ɓarawan daji, sannan za ka iya magance matsalar tsaro. Kuma waɗannan kuɗaɗe da ke lalita suna yawo, hukumomi da masu saurare na sun sani ai ba halattattun kuɗaɗe ba ne. In za a bi kadinsu suna taka rawa mai yawa. Yanzu waɗannan miliyan 10, miliyan 20, miliyan 50, miliyan 5, miliyan 200, miliyan 250, miliyan 400, miliyan 50, miliyan 15 da ake kaiwa daji, a ina suke makalewa? Akwai shekarun da na san guraren da ake ajiye kuɗaɗe a daji. Akwai dazukan da yanzu ba za su shigo a gurina ba saboda waɗansu dalilai waɗanda ba zan magana ta kafafen yaɗa labarai ba. Amma yanzu in na shiga dazuka akwai inda in na ce da kai akwai makami, In ka bani dama, in Allah da zan nuna maka gurin da aka ajiye makamai, ba makami ba. Akwai alamomi wanda in na tafi wasu gurare zan iya nuna maka guraren da aka ajiye kuɗaɗe. Ta yiwu sun canza irin dabarun da na sani, saboda tun shekara ta 2001 zuwa 2021, 2022 na daina shiga waɗansu gurare, kuma na yanke mu'amala ta kai tsaye da waɗansu waɗanda suke bani waɗansu bayanai, saboda na tuhume su da abubuwan da su ma na kama su da hujjar cewar suna bayar da gudunmuwa wajen abin da yake faruwa.
Dr. Yahuza, Yahuza, ba shaƙi
Ina fatan an gane alaƙar cin hanci da karɓar rashawa da matsalar lalacewar shari'a da kuma lalacewar matsalar ɓangaren jami'an tsaro, musamman hukumomin 'yan sanda.
Ba shaƙi numfashinka ba. Masu kallon mu, kamar yadda muka saba a wannan shiri, mukan ba ku dama kuma ku buga waya ku ba da gudunmuwarku, musamman akan wannan babban al'amari da muke tattaunawa da shi akan shi a yau, wato al'amarin da ya shafi sake tasawirar yaƙi da ake da ta'addanci a ƙasar nan. Sai dai kafin mu buɗe lambar waya, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci, saboda haka sai ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. Idan kuna tare da mu, kuna kallon shirin namu na Karin Kumallo da ke zo muku kai tsaye, kuma muna tattaunawa da Dr. Yahuza Getso, ƙwararre akan al'amuran da suka shafi harkokin tsaro, musamman a nahiyar Afirka ta Yamma. Kun ji yadda yake ta mana cikakken bayani bisa ga matakai da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an warware matsalolin tsaro. Za mu buɗe lambar waya mu ba ku dama kuma ku buga waya ku ba da gudunmuwarku. Saboda haka za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya, wato 08034380400. Zan sake maimaita: 08034380400. Sai dai kafin a fara buga waya, dokta, akwai wasu al'umma da za a iya cewa suna barazana a harkar tsaron wato arewa maso yamma da ake kira da suna Lakurawa, duk da yake ka fara maganar su, amma mutane ne wanda da ba a san su ba. Shin wai Lakurawa nan menene ya kawo su ne, kuma wace manufa suke so su cimmawa har da suke barazana ga al'amuran da ya shafi harkokin tsaro a wannan yanki?
To idan aka ce ba a san Lakurawa ba, zan yi mamaki. Saboda ai ya kamata hukumomin tsaron Najeriya suna bin diddigin duk abin da yake kaiwa yana komowa.
To, dokta, ga wani nan da za mu iya cewa saba kira, bari mu ji wai shi kafin mu abin.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai magana Nasiru Ibrahim Koki, shehin zamani, jagoran Falastinawa.
To she
Ji da dukkanin ku ne muku fatan alkhairi.
to muna tare da kai, Sheza.
Sannan kuma babban bako, na yi ma fatan alkhairi da ƙoƙari da kake ta yi, alhamdulillah. Musamman yanzu mu yankunan namu, musamman ma dai jihar Kano. Kusan in ce wallahi wannan abin ya zama ruwan dare, satar waya da kwacen waya, da mutum yana tafiya akan wayar duk da bata fi ₦5,000 ba. Matashi bindima ma wuka a ciki ya hallaka ka. Wannan abun an yaƙi ba. Kuma musabbabin abin da yake faruwa irin wannan, akwai wani wasa da ake hawan dawaki, mahukunta sun ƙi hana wannan abun. Na rasa dalilin da yasa wannan abun kullum, musamman yanzu misali kamar Sabon Ƙofa, Ya Kasai, nan wajen wannan ɗan Agundi, wannan hawan dawakin da ake shine yake haddasa wannan abu. Kuma kullum sai an hau doki a wajen nan. In an tashi biki ranar Asabar, Lahadi, za a yi haye-hayen dawaki, kuma sai an yi sare-sare, an jiwo mutane ciwo, wasu ma an hallaka su. To wannan abu kuma, sannan babban titin da ake wannan munanan ayyuka, kaga yanzu misali shine titin da ya fi ko ina tsaro, a titin gidan gwamnati. Ba na manta an kashe mutane ya fi a ƙirga ko a wannan bayan sallar nan. Sannan kuma in ka lura irin su Fage, cikin wajen asibitin Zana, nan ma irin wannan abubuwan ana ta yin su. Amma wani abun mamaki, an kasa ɗaukar matakin da za a ce an daina. Tunda abin nan ina ganin ya ƙarfin 'yan sanda, ya kamata hukumomi su haɗa ƙarfi da gwiwa waje guda.
Su ƙoƙarin daƙile wannan abu. Yanzu misali kaga ba zan manta ba, na unguwar Koki, unguwar mu, ba zan taɓa manta ba, da wallahi wallahi ƙarfe 9 an rufe gida. Kowa ya san ƙarfe 9 a Koki an rufe gidajensu. To amma da aka ɗau mataki, 'yan unguwa su tashi haikan, aka rabu da 'yan sanda, aka zo aka haɗa kai, duk ɗan da ya yi ko waye ko naka ne ko na waye, a nan gaban mutane za mu kama shi a kashe shi. Kisa aka fara yi, aka wa ɗauki mataki kuma aka ƙi guduwa. 'Yan sanda suka nemi a daina, aka ƙi guduwa, kuma duk wanda aka yi sai a ce gashi nan a zo a gan shi, kuma mu ne muka yi wannan aiki. Da aka kashe ɗaya, biyu, uku, sannan aka samu zaman lafiya. Yaran suka yi guduwa kuma aka ƙi yafe musu, suka ƙi kuma dawowa cikin gari. Da ƙarshe yau yaran da suke irin wannan abubuwan sun dawo yanzu sun shiga cikin unguwa, su da su ake irin wannan kare mutuncin unguwa da sauransu. Saboda haka ya kamata a ce mutane su tashi tsaye su kare kansu, shine hanya ta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Domin idan mutane ba zauna lafiya ba, ta ina kake ganin za a samu zaman lafiya? Shine mutane su tashi su fito haikan su kyamaci wannan abu, su tuzguna wannan abu, su ce su ba su yadda ba a yi maganin wannan yaran fa tsiraru ne, mutane kuma su ne masu yawa. Idan ba a yi zo an kawo ƙarshen irin wannan yan iskan yaran ba, yaushe kuma duk yaran da suke ba su shekara 15 ba, 16.
To, Shehu Zamani.
Saboda haka wannan ita ce gudunmuwa ta.
Na'am. To muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da ka ba mu.
Ko ta fuskar matsalar satar mutane don kuɗin fansa, ai jihar Kano ta kama wuta. Domin ƙananan hukumomi 28 cikin 44 babu inda waɗannan ƙananan hukumomi inda masu aikata laifin nan ba su huda ba. Kuma wannan matsala da yake magana, kullum abin da nake magana shine ku daina kyamar, mu daina kyamar 'ya'yanmu, muna ce musu 'yan iskan unguwa lalatattu. A'a, mu rungumi 'ya'yanmu, wanda zai gyaru ya gyaru, wanda ba zai gyaru ba mu gyara shi. Ai jami'an tsaro suna iya magance matsalar tsaro ne kashi 20 cikin 100 kacal. Kashi 40 al'umma ce za ta ba da gudunmuwa kashi 40. Sannan kashi 40 ragowa a cikin 100 shine wanda mahukunta waɗanda ake cewa policy makers da policy implementers. Amma duk wanda yake tsammanin cewar masu riƙe da makami da masu ɗamara da sauran jami'an tsaro masu yi a fili da masu yi a ɓoye su ne za su iya magance matsalar tsaro, ko NDLEA ce za ta iya magance matsalar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, ai ina ganin ya yaudari kanshi. Ni a matsayina na ƙwararre mai bincike da bin diddigi na tsawon lokaci na sama da shekara 27 dangane da abin da ya shafi harkar tsaro, ina da tabbacin cewar jami'an tsaro don in sun ta yawo ba za su iya magance matsalar tsaro ba, matsawar al'umma ba ta ba da wannan gudunmuwar ta kashi 40 ba. Yanzu in ka ɗauki, an sha surutai da maganganu akan cewar me yasa aka bawa Malam Badaru Abubakar ministan tsaro, me yasa aka bawa Bello Matawalle ministan tsaro. To amma kuma in za mu zo mu duba, Malam Bello Matawalle ba ma'asumi ba ne, Malam Badaru Abubakar ba ma'asumi ba ne, amma sun taka rawa kuma suna taka rawa wajen tunkara da fuskantar matsalar tsaron daidai da nauyinsu. Ya kamata mutane su gane menene aikin minista kuma menene aikin jami'in tsaro ko ma'aikacin tsaro. Ni a gurina waɗannan mutanen guda biyu, da Malam Badaru Abubakar da shi Malam Bello Matawalle, suna iya ƙoƙarinsu na sauke nauyin da shugaba Bola Ahmed Tinubu aka ɗora musu. Duk da yake ƙoƙarin nasu bai kai ga gacin ya kamata ba na ƙurewar abin da ya kamata a yi, tunda ba a kawo ƙarshen matsalar ba. Amma dai babu yadda za a iya kaiwa ga cimma nasarorin da na ayyana su jami'an sojin su iya kaiwa ba tare da an samu su policy makers, wanda su ne waɗannan ministocin guda biyu, da policy implementers ba.
Dokta, ga wata waya. Hello, salamu alaikum. Hello. To masu kallon akwai buƙatar ku nesa da akwatin talabijin ɗinku don ku samu ku ji mu, mu ma mu.
To akan gabar waccan magana da kake ta Lakurawa.
Na'am.
Lakurawa ba wai a arewa maso yammacin Najeriya kawai suke ba. Na daɗe da bawa jami'an tsaron Najeriya aiki. Su je yankunan Ribadu. In na ce Ribadu ba ina nufin Nuhu Ribadu ba. Ai Ribadun gari ne.
Na'am.
Su je yankunan Fufure a jihar Adamawa.
A jihar Adamawa kenan.
Su kuma a bi diddigi, a sake bin diddigin yankunan Gembu da yankunan Mutum Biyu da yankunan Gasol a cikin jihar Taraba. A kuma sake bibikon abin da ke tsakanin Shige da fici na tsakanin Belel zuwa Malabu da sauran zuwa su Wuro da sauran gurare waɗanda suke da alaƙa da ƙasashen da masu wannan ɗabi'ar suke. Alhamdulillahi, jami'an tsaron Najeriya sun yi ƙoƙari na yunƙurin da suka yi na fatattakar Lakurawa a jihohin Sokoto da Kebbi da sauransu. Amma fa ba wai fatattakar su an fatattake su sun tafi ba. Suna nan fa a ƙauyukan nan da na faɗa. Har yanzu kuma mutane, idan mutanen Silame suna jina, ƙaramar hukumar Silame ba garin Silame ba. Idan mutanen ƙaramar hukumar Augi suna jina, don Allah wani ya bugo ya ƙaryata ni. Don Allah ina roƙonku, don Allah.
Ai akwai rahoto da ya nuna cewa ma an kashe mutum 16 a shekaran jiya a wannan yankin.
To, a'a, wai ai tun da su suke can, ni kuma ina nan tare da ku a birnin tarayya Abuja, ai wani yana iya cewa ido na ina ya tafi yake kallowa.
Dokta, ga wata waya nan. Hello, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya wake magana?
Sunana Muhammad Ali da Katsina.
To muna tare da kai kai tsaye, me gudunmuwarka?
To muna jin daɗin zuwan bako da ya zo halarci wannan shiri. Tambaya ta kai tsaye guda ɗaya ce.
Na'am.
Wani hanyoyi ne shi data zai ba da shawara ganin cewar ana kamar ya faɗa ana dan samun nasarori, kamar muka zana ana samun nasarori wajen wannan hare-hare suke yi. Sai dai abu ɗaya da suke yi shine suna kai hari na karan Nokia, su kai hari yau gobe.
Sarika noƙi.
Hello?
Sarika noƙi, na'am.
Sarika noke, kamar shekaran jiya an kai irin wannan hari a karamar hukumar ɗin wasu ƙauyuka, aka kashe mutum shida, aka kama wasu. To kuma sai ka je kwana 4, 5 ko sun kai hari wajen Jibiya, kwana 6 wajen Safana haka. To wannan abu ya hana mutane, waɗansu mutane sun koma ƙauyukan suna bacci, amma ba sa iya baccin saboda gudun irin wannan hare-hare. An samu zaman lafiya amma ba mai ɗorewa ba. Wani irin shawara yake ganin za ka iya ba da jama'an tsaro ko kuma gwamnati ganin cewar abin ya kawo ƙarshe, akalla a ce an yi shekara ko watanni nawa ba kai hari ba, daga nan zai nuna cewa in Allah za a yi bankwana da wannan matsala?
Na farko dai babba ya kaci hanci da rashawa, kamar yadda na faɗa ina ƙara maimaitawa. Yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a yaƙin matsalar tsaro irin wacce muke fama da ita a Najeriya, musamman a arewa maso yammacin Najeriya da arewan tsakiya da arewa maso gabas. Tunda magana arewa muke yi, shi yasa nake tsayawa a arewa. Na biyu, abin da jihar Katsina da jihar Kaduna suka faɗa na cewar an yi sulhu, ko kuma sauran jihohin da suka ce an yi sulhu. Sulhu alheri ne, domin a dukkanin addinanmu da tsarin zamantakewa ya yarda da sulhu. Kuma a duk duniya inda da aka yi ke yaƙi ko ake da matsaloli ana yin sulhu. Amma tambaya ta shine, shin masu aikata wannan laifin sun kawo makaman da suke hannunsu? Sun faɗi daga ina suke samun makaman? An bi diddigin waɗanda suke samun musu da makaman, wanne mataki aka ɗauka? Sannan kuma kamar yadda ya ba da misali da ƙaramar hukumar Ɗandume, na ji daɗi. Ƙaramar hukumar Sabuwa da Faskari da ƙaramar hukumar Safana. Ai in ka zo ka tasa ni, zan kai ka lungu da saƙo da duk inda maɓoyar wani mai aikata laifi yake. Idan kana jin tsoro ko kana shakkar in an tafi zai iya kashe ni, a bani takarda a kawo lauyoyi in sa hannu in gaya wa iyalaina cewar na yi sallama da su saboda Najeriya ce a gabana, kuma na aminta da Najeriya ce, kuma ba na buƙatar wata kariya daga wani jami'in tsaro da za mu tafi daji da shi. Ya ƙyale ni inda ya yarda zai bi ni. To yankunan Safana da muke magana, a je a bi ai lungu da saƙo dukkanin guraren da suke a yankunan Zakka, daga nan haka gangara iyakar da ke iyaka da ƙaramar hukumar Batsari zuwa iyaka da ƙaramar hukumar Ɗan Musa, yankunan su Mara, da nan yankunan su wato 'yan tumaki zuwa ka zo Matazu zuwa su Ɗan Ali su Ɗan Gani, da yankunan Ɗan Sabau na yankunan su Kankara ɗin, da sauran gurare irin su Tsamiya su Keta da sauran makamantansu. Ai dukkanin waɗannan guraren inda masu aikata laifin suke. Na gode wa Allah da yankunan Jibiya kamar yadda ka faɗa, yankunan su Farun Magami, yankunan su da sauran gurare su Mallamawa, Yoyo, su Wagini da sauransu, da yankunan Wurma da sauran gurare makamantan waɗannan inda waɗannan masu aikata laifin suke. Ni Yahuza Getso, inda akwai wanda zai bugo waya daga waɗannan guraren da ne magana, ya ƙaryata ni da cewar da mai unguwa da dagaci da kansila da ciyaman da shugaban hukumar 'yan sanda da shugaban hukumar SSS da shugaban hukumar sojojin da ke aiki a jihar Katsina da kuma shugabannin Limamai wanda ke wannan yankunan da sauran zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, don Allah wani ya bugo waya. Ni na ce wallahi duk waɗannan da na lissafa sun san su waye suke aikata waɗannan laifukan, kuma sun san inda suke.
Eh, Dr. Yahuza, amma nan za ba shaƙi, amma nan za a iya cewa wasu daga cikinsu, saboda kada a yi jam'i ya zama to cewa an ce kwa daga wannan ra'ayin Yahuza Getso ne, ba ra'ayin NTA Hausa ba ne.
A ni na yi jam'i wannan daga bakin Yahuza Getso ne. Eh, ra'ayin Yahuza Getso ne. Kuma kullum ba ra'ayin NTA Hausa ba, kuma kullum Yahuza Getso yana cewa a zo a yi alatsi na uwan mai karya.
Yawa yawa
Ko?
To
Ai saboda
Dakta,
Malam dama
shi yasa na
an yi
na san
ce mutanen garuruwan su daure su bugo waya su karyata ni. Ko kuma ga lambar waya ta 080 3600 2411, 080 3600 2411.
ta san Malam Hassan zai ma zai
In na gama shirin, in kana da hujja ka bugo waya ka karyata ni, ni kuma zan ɗauki gidan rediyo ko talabijin wanda zan biya kuɗi, ka bugo waya in baka dama ka karyata ni ko kuma ni in karyata ka.
Malam Hassan, ina ga akwai tambaya da za ka yi ma Malam Yahuza akan sulhu.
Dakta, dangane da batun maganar sulhu da aka yi, ka yi magana wata mai muhimmanci cewa idan har ana son sulhun ya zamanto sulhu na gaske, sai mutanen nan sun miƙa makamansu baki ɗaya, sun faɗi inda suke samun su, wa yake kawo su da sauransu. Yanzu kenan irin sulhun da aka yi a jihar Katsina da wani ɓangare na jihar Kaduna, kana so ka ce kenan kamar sulhun kawai an yi shi ne kawai na je kana yi ka irin wanda aka yi a Zamfara ba?
Idan ya saba wa abubuwa guda shida, ba sulhu ba ne, kuma ba zai je ko ina ba, ba zai ɗore ba, za a koma ruwa.
Su wane ne shi ba?
In ya saba wa abubuwa guda shida, na farko, sanda aka yi sulhun an kawo mai laifi.
Masu ta'addanci kenan.
Na ɗaya, mai aikata laifi, duk laifi, duk kowane irin laifi. Ai ba mai riƙe da bindiga yana kashe mutane ko yana sace mutane ne kaɗai mai laifi ba.
Ma'ana dai sulhu ne gaba ɗayan shi dai.
Shi yasa nake da ƙalubalanta cewar duk wanda zai buɗi baki ya ce Fulani ne 'yan ta'adda su kaɗai. Ina da ƙalubale, ban yadda ba, don ina da hujjoji. Saboda haka an kawo mai laifi. In na ce mai laifi, in an kira ba Fulatani ya zo da bindiga, to sai an tambaye shi su waye informers kuma wanda yake mu'amala da su, suwa ke kawo mai abincin da yake ci, suwa ke kawo mai nama. A'a, duk yana cikin kawo mai laifi, a duk cikin masu laifi suke. Suwa ke kawo mai ruwan da yake sha, suwa ke bashi fetur, suwa ke sai mai da babur, suwa ke gyara mai babur, suwa ke sai mai da kebul da fulogo da sauran makamantansu da albarushi, don yana ta harba har yanzu ya ki karewa. Don haka kaga duk waɗannan cikin na ɗaya ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, an kawo jagorori na al'umma ko wakilan al'ummar da aka daɗe ana aikatawa laifi. Kaga mai laifi da wanda aka aikatawa laifi. Na uku, ina takarda take, warƙa wacce za ta nuna sunan na ɗaya Yahuza Ahmad Getso, mutumin garin Getso, ƙaramar hukumar Gwarzo, ga lambar wayan shi. Na biyu, Malam Umar Ƙaraci. Na uku, Malam Wane, wance Binta Aliyu. Sunaye rubutattu wanda kowa ya rubuta ya sa hannu sanda aka yi sulhun. Na uku, jami'an hukumomin tsaro su suka san, ni na san bindiga, na san bindigu iri-iri, amma akwai bindigun da ban san su ba. Amma jami'an tsaro na SS da soja da 'yan sanda da sauran makamantansu su ne za su ce a kawo bindigu. Shin an kawo bindigun? Na huɗu, na biyar, ƙa'ida da sharaɗi wanda aka gina cewar daga yau in muka san wane Yahuza Getso ya ce an san masu aikata laifi tun daga yankin akwatu, mazaɓa, mazaɓar ɗan majalisa, mazaɓar ɗan majalisar tarayya. Ba shin ba ita ce hanyar da muke bi muna samar da shugabanci ba ne? Abinda ake cewa leadership recruitment. To ai daga nan ma ake samun criminal recruitment, kuma daga nan ne zaka iya magance, zaka yi criminal and crime profile, zaka ƙididdige masu laifi kuma ka iya magance su. Daga yau in aka ƙara samun mai laifi ya aikata laifi, wane mai suna wane, mai unguwa da kai da wannan informa waɗanda aka samu wanda za su zo a gaban mutane su ce su suka yi dalili kaza, suka yi dalili kaza, sun tuba. To ina wannan ka'ida take? An yi ta a rubuce? Abu na ƙarshe shine daga lokacin da aka yi wannan sulhu a yankunan Zandam na ƙaramar hukumar Jibiya, a yankunan Faru da yankunan Wagini da yankunan Mallamawa Yoyo da yankunan Ɗan Musa da yankunan Matazu da sauran makamantansu inda ake samun wannan matsalolin, wanne irin matakai aka yi amfani da kuliya manta sabo Aka shaƙo mai unguwa, aka shaƙo dagaci, aka shaƙo hakimi, aka shaƙo kansila. Saboda a wannan matsalar fa da ake ke faruwa, akwai kansila a ciki, akwai malamin addini a ciki na Musulunci da na Kirista, akwai mai unguwa, akwai dagaci, akwai uban ƙasa, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisar tarayya, akwai 'yan majalisar jiha.
Dokta,
Ba na ce wane da wane ba, amma in an bi bincike an yi abin da ya kamata, za a iya shaƙo waɗannan.
daidai wannan
Wanne yunƙuri aka yi na shaƙo su da bayyanar da su a gaban al'umma, kuma aka ɗauki matakin babu sani babu sabo irin wanda Shehi Zamani ya ce sun yi gyara a Ƙoƙi a cikin birnin Kano? In ba a yi ba, to wannan sulhun ka ba shi lokaci.
Dokta, ba shaƙi numfashin ka ba duk da yake duk da yake ba mu da cikakken lokaci.
Amma ina yabawa da yin shi da aka yi.
Kamar yadda ka bayyana, al'umma suna da gagarumar rawar da za su iya takawa wajen samar da ingantaccen zaman lafiya. Kama ce ma su ne suke ɗaukar kashi 40.
Ta ma fi ta jami'an tsaro. Ƙwarai kuwa.
To duk da yake lokaci yana so ya mana halin nasa, wani kira za ka yi ga al'umma na ganin sun ci gaba da ba da wannan gudunmawa, domin kamar yadda ka bayyana ma da su ne ake haɗa kai ake samun matsala, kuma abin su yake shafa kuma a inda suke zaune.
Sosai, sosai.
Na ganin sun ci gaba da ba jami'an tsaro muhimman bayanai na sirri, da kuma su ma suna ɗaukar matakin da ya kamata, saboda wannan harkar tsaro dai ana iya cewa kowa ya zauna lafiya shi ya so. Su ne za su iya tabbatar da cewa an samu tsaron, domin abin su yake shafa kai tsaye. A gurguje.
To, zan yi amfani da damar in jajantawa al'ummar Tsiga da Janar Maharazu Tsiga akan abin da ya faru, kuma Allah ya kiyaye mu baki ɗaya.
Amin.
Abin da ya kamata, kamar yadda ka tambaya, al'umma ta dawo kan layi ta hanyar a tabbatar da duk mutanen da ake ɗorawa nauyi an san su, an san su wane ne, kuma yadda ne amintattu kamar yadda da ake yi. Sannan kuma al'umma ta tsayu ta sani cewar bayanan da suke bawa jami'an tsaro ana fa yin amfani da su, ba wai ba a yin amfani da su ba. To lallai sai al'umma ta yadda za ta iya ba da haɗin kai da goyon baya. A gurguje yanzu in gaya maka, akwai yankunan da a jihar Zamfara sama da shekara 5 al'ummar yankin sun hana sojoji da jami'an tsaro shiga gurin wani ɗan ta'adda domin kawo ƙarshen shi. Sama da shekara 5, doki yadda sarki yake hawa doki, haka duk ranar Juma'a ko ranakun Asabar da Lahadi yake hawa doki yana rawa yana zagaye.
To, Dokta, babu shakka lokaci ya yi mana halin nasa. Masu kallon mu, dole nan za mu ja zamu shirin. A madadin shi dokta da za mu isa bayan kasa a gwiwa, Dr. Yahuza Getso, da ya ba mu lokacin shi muka tattauna akan wannan babban al'amari da ya shahi tsaro. Ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da kuma shi abokin aikin ku gudanar muku da shirin tare.
Hassan Rabi Bello nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na NTA Hausa a koda yaushe. Assalamu.
To jama'a, mu kasance lafiya.